Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a ci gaba da karanta muku sabon littafin nan mai suna 'Yan Gidan Haya, wallafar Badiya Beauty Queen, wanda ni Saudat Ibrahim zan karanto muku a cikin Al'amarin Duniya TV. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Maman Usman ta shiga kicin. Tana shiga kicin ɗin yayin da Inna Talatu ta ɗaga bokitin ƙullun waina sai a jikin Maman Usman. A nan muka tsaya, ku biyo mu don ci gaban shirin. Wani irin zabura Maman Ladi ta yi ganin an shekar da ƙullun waina a ƙasa. Ita kuwa Maman Usman mamaki ya hana ta motsi ganin wannan almubazzaranci irin na Inna Talatu. Bakin wuta Maman Ladi ta ɗauka ta yi kan Inna Talatu tana duka, inda Maman Usman ke ƙoƙarin raba su. Ganin ta kasa ya sanya ta fara kiran sunan matan gidan da su kawo mata ɗauki. Daidai shigowar Malam Isa, mijin Inna Talatu, yana hango wannan faɗa ya afka cikin kicin ɗin da niyyar ceto matarsa. Rufe su da duka Maman Ladi ta yi ta ko ina tana faɗin, dama haushinku nake ji, kuma wallahi a biya ni ƙullun wainata ko na daki kuɗina yau. Ganin da gaske ba za ta bar dukansu ba ya sa Maman Usman shiga tsakani. Maman Ladi ta sauke bakin wutan tana haki, ga ta dama jibgegiya. Zo ki fita daga kicin ɗin nan, cewar Maman Usman tana nuna mata hanyar waje. Ba inda zani wallahi, sai na rama dukana da ta yi har da haɗawa da mijina. A'a Talatu, mu fita kawai, ina ganin aljanu gare ta. Cikin takaici ta kalle shi, kai dai wallahi an yi matsoracin namiji. To yau ko dai karama min duka na wallahi ko kuma a yi tashin hankali a gidan nan. Shiru yayi yana kallon Maman Usman wacce ke tsaye cikin takaicin faɗan nasu, gashi an yi mata wanka da ƙullun waina. Baki da ku bane wallahi, shi yasa kike tunanin ramawa. Saura kuɗin waina ta wallahi, ko dai a bani ko kuma mutum ya ji a jikinsa, faɗin Maman Ladi kenan da ke tsaye riƙe da robar wainarta. Maman Ladi, nawa ne kuɗin wainar? Malam Isa ya tambaya domin baya ƙaunar a sake wani tashin hankalin tunda ya sha jibga. Haɗin 3,900 nai, na sai da ta 900, ta bashi amsa. Lalubo aljihu ya fara yi, ya ji an riƙo shi da ƙarfi, gaban shi ne ya faɗi, ya zata wani faɗan ne, don haka a 80 ya waiga. Inna Talatu ya gani, ya saki ajiyar zuciya. Lafiya kuwa Talatu? Na rantse da Allah ba za ka biya kuɗin nan ba. Bata isa ba, ubanta yayi kaɗan. Bayan dukan da ta yi mana sai kuma a ƙara da kuɗi, to wallahi ba za ka biya ba. Kau ta ji an ɗauke ta da mari. Maman Ladi kuwa kallon matan da ke leƙe ta yi ta ce, an gama ai, sai kowace shegiya ta bar leƙe na. A'a Maman Ladi, kar ki sake ki zage mu wallahi, cewar matan malam da ke tsaye gefen rijiya. Na zaga na ce kowace shegiya na ji duka to 'yan iska magulmata. Kowace ta tafi ɗakinta, don Allah na roƙe ku, Maman Usman ta faɗi lokacin da take fitowa daga wanka. Sumi-sumi suka wuce ba wacce ta ƙara magana. Washe gari Lahadi, kasancewar yau Lahadi ya sa da yawan su wanki suke yi da kwalemar ɗakunansu. Matan gida, zan je sunan ƙanwata sai na dawo, don Allah mu zauna lafiya, a cewar Maman Usman sanda ta fito daga ɗakinta. Suka yi mata a dawo lafiya ta fice. Mai ran Ado zaune a ƙofar Abulle suna wanki tare, ta duba Abulle ta ce, ban baki labari ba ƙawata. Mina na an ka yi waɗa min. Wata mata ce a tsohuwar unguwar da muka taso, kullum sai ta tsine wa mijinta, ga ta da masifa amma ba ta da ƙarfi. Kai Mero, ta yaƙin ka sani? Abulle ta tambaya tana ci gaba da wankinta. Mairon Ado ta yi tsaki, ke fa daɗina da ke wulaƙanci, to ai a kusa da gidanta nake. Girgiza kai Abulle ta tana dariya domin ta gane da wa Mairon Ado take yi, ta ce, Alƙur'ani mai rawan gabatu naki haka yake, kin haɗa gaskiya. Ta miƙa mata hannu suka tafa tare da shewa, ba tare da sun lura ba sai jin saukar ruwa suka yi a jikinsu. Cikin masifa suka miƙe tsaye suna kallon. Maman Dare ce mai ice ta wanke su da ruwa. Me muka yi miki ke kuma? Mairon Ado ta tambaya, ta tambaye ta cikin ɓacin rai. Kasancewar tana jin Hausa sosai yasa ta fahimci abin da suke nufi, ta ce, Mero, muna zaune lafiya shine zaki janyo mana masifa ko ina ruwanki da ita? Tabɗija, shine zaki watsa mana ruwa? To kanwar tsohuwar ki ce kenan. Mairo kenan, kin san dai bani da lokacin ɓatawa, don haka ki shiga hankalinki da ni. Tas! Abulle ta ɗauke ta da mari tana huci. Take faɗin, ke kam an yi bagidajiya wallahi. Yomi naki da Zaki wanke mana jikkuna da wanga ruwan wanki? To walla ki shiga hankalinki. Yauwa Abullatawa, haka nake so ki ci min ƙaniyar duk wacce ta yi da mu a gidan nan. Bar su da ni, ina ma mace dukan tsiya wallahi, ni bani ɗaukar raini. Ni kika mara Abulle? Maman Dare ta tambaya tana dafa da ƙuncinta. Yomi zaki yi? Ina zuwa zaki ga abin da zan yi yanzu kuwa. Ta wuce ɗaki da sauri. Ita dama Mairo ba ta da ƙarfin yin faɗa, don haka tana ganin Maman Dare riƙe da wuƙa ta yi ɗaki da gudu tare da danna sakatar ƙofarta. Abulle ta ruga kicin ta ɗauko bakin wuta, gashi sai ci yake wanda matar malam ta haɗa ta ɗora girki. Inna Talatu da ke wanke injin niƙarta ta kalle su ta yi dariya, domin duk zancen da suke yi ta san da ita suke, gashi yanzu ta kwaɓe musu. Mama Akintola ce ta fito daga ɗakin ta ɗauke da buhun ƙanƙara a kanta za ta kasuwa. Ta ga wannan aika-aikar da ke shirin faruwa, ta aje buhun tare da riƙo Maman Dare. A Maman Dare, menene yana faruwa aka? Da wani ne zaki yi fada da wuƙa? Tana haki ta kalli Mama Akintola ta ce, wacce shagiyar zan koya ma hankali, na ga alama ba ta da shi. Ke ce shagiya wallahi ba Abulle ba, cewar mai ran Ado da ke maƙale jikin tagar ɗakinta. Abulle da ke tsaye riƙe da bakin wuta ta yi dariya tana kallon mai ran Ado ta ce, walla ke kau kin rako mata duniya, matsoraciya kawai. A Maman Dare, idan kai fada da wuƙa ka san dai mai unguwa za ta kai ka station ko? So please be patient. Harara Abulle ta yi kafin ta juya ta nufi komawa ɗaki. Rabon a yi sai ji ta yi Abulle na faɗin, banza da kin haɗi min wanda bai da hankali yau walla. Ai kuwa jefar da wuƙar ta yi ta nufi Abulle tare da kuma rigarta ta yaga tun daga sama har ƙasa, kasancewar doguwar riga ta sanya, sannan ta hau jibgarta kamar an aiko ta. Ƙoƙari take yi ta rama amma ba hali, domin ba ƙaramin riƙo Maman Dare ta yi mata ba. Ganin ana dukan Abulle ya sa matar malam fitowa tana faɗin, bari na rama wa kura aniyarta. Ita ma ta hau jibgar Maman Dare. Mama Akintola ta dube su sannan ta dubi yadda buhun ƙanƙarar ta ya fara ruwa. Kawai ta ƙarasa ta ɗauka tana cewa, ba ni da kuɗi wo, bari na je kasuwa nawa kawai, ta fice. Maman David ce ta shigo daga wurin sai da akamunta a waje. Ganin wannan faɗa na wanda ka sani, ita ma kawai ta shigar ma Maman Dare. Wallahi ba za a yi babu ni ba, gara ni ma na rama abin da ya faru jiya, a cewar Inna Talatu. Ita ma ta shiga cikin faɗan, sai dai nata kowa duka take yi saɓanin matar malam da ke rama wa Abulle. Ai kuwa da ƙarfin tsiya ita ma Abulle ta yaga t-shirt ɗin da ke jikin Maman Dare, haɗe da kai mata wawan duka a hanci da yi sanadiyyar fitar jini. Ganin wannan jini ya harzuƙa Maman Dare ta zabga ma Abulle duka a baki, sai ga haƙori ya faɗo daga bakin Abulle. Ihu ta sanya tare da rarumo icen da ta yarda, ta cire rigar da aka yaga mata ta yi kan Maman Dare. Matan malam kuwa Maman David ta samu ta kwantar ƙasa tana duka kamar kayan wanki. Hargowa da hayaniya suka fito da sauran matan gidan. Ganin irin faɗan da ake yi na wanda na sani ya sanya ita ma Maman Ladi shiga ta hau jibgar Maman David da ke kwance ƙasa, suka rufan mata ita da matan malam. Iya Beji na ganin haka ta ce, abin na yi ne, dole na shiga. Ta rufan ma'abulla da duka. Gida ya rikice, ba wanda ke ƙoƙarin ba da haƙuri, sai dai ya shiga ya rama mu wanda ya sani. Kowa ya fanshe haushin shi kan wanda yake tsumaye. Ganin ba mai rabo ya sanya mai ran Ado buɗe sakata ta fice da gudu sai gidan mai anguwa. A gidan mai anguwa kuwa zaune yake a zauren gidansa tare da yaran shi Sani da Lado. Ya dubi Lado ya ce, ya kamata ka yi aure baɗi Lado, ka girma da yawa, ga ƙannenka nan na san duk kai suke jira. Sosa kai yayi ya ce, insha Allahu baba, a taya ni da addu'a. To Ubangiji ya yi maka zaɓi na gari. Amin babanmu, Sani ya amsa. Mai unguwa ya kalle shi ya ce, to mara kunya, dama na san sai kai ai, tashi ka bani wuri. Tashi yayi yana dariya ya shige cikin gida. Mahaifiyarsa ce zaune bakin madafi tana gyaran shinkafa. Sannu da aiki mama, kawo na taya ki, ya faɗi yana niyyar amsar tiren shinkafar. A'a Sani, bar shi, na gode, je ka ga Hanne can a wurin dabbobi tana shara, ka amsa, ita sai ta zo mu yi girki. To mama, ya wuce. Kasancewar suna zaune lafiya kamar ba kishiyoyi ba ya sa komai nasu tare suke yi. Ta taho tana faɗin, Maman Sani, shine zaki sanya shi aikin wahala maimakon ki bashi shinkafar ya tsince? A'a Hanne, gara ya amsa ai, ki zo nan ma ya aikin abincin tare. To shikenan, na gode. Ta zauna suna hira suna aiki. Mai unguwa ya shigo yana haɗa fuska ya kalli Hanne. Sai a kai min ruwan wanka ban ɗaki. Malam, tun ɗazu fa na sirka ruwan da na ga baka shigo ba shine na juya Ne wankan. Hanne, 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 sau nawa na kira ki? Uku malam, ta bashi amsa. To wallahi tun da girma da arziki ki nemo min ruwan wanka na. In ba haka ba, billahi lazi ƙarar ki zan kai wurin iyayenki. Cikin takaici Jummala ta kalle shi ta ce, Malam, wulaƙancinka ya fara isar mu cikin gidan nan. Me na saka uba a cikin wannan maganar? To wallahi na gaji da wannan halin naka. Yo ba sai a dake ni ba idan za a iya, ko kuma a rama zagin. Ba wanda zai dake ka balle ya rama zagi, saboda mun san darajar aure, amma wallahi halinka ya ishe ni. Aikin banza, ruwan wanka nake buƙata yanzu ba sai an jima ba. Ta kalli Hannatu wacce ko ɗago kai bata yi ba dan takaici ta ce, Hanne, juye mai ruwan san waccan gare ya fita ko za mu sha iska mai daɗi. Ba inda za ni, ina cikin gidan nan na ga mai fitar da ni, ya faɗi lokacin da yake shiga ɗaki. Ba wacce ta kula shi cikinsu. Hannatu ta juye mai ruwa ta aje bakin ƙofar banɗaki. Malam, ga ruwan nan na ajiye. Gani nan zuwa ai, ‘yar magoriya, za ki faɗa wa maƙwabta zan yi wanka ko? Bata amsa mai ba, ta ci gaba da gyaran shinkafarta. Yana fitowa ya ɗauki bokitin da niyyar shiga bayi, sai ga mai ran Ado ko mayafi babu ta shigo a guje tana kiran, taimako, taimako, mai unguwa uban al'umma, gidan 'yan haya za su janyo a ɗaure ka shekara 100 a kurkuku idan suka yi kisa a unguwan nan. Sakin bokitin ruwan yayi ya tuntsire ƙasa ya bi ta da gudu. Hannatu tana faɗin, Malam baka warke ba za ka koma ina, tuni ya fice daga gidan. Tallafa kumatu ta yi tare da duban Jummala ta ce, Maman Sani, kina kallo ko? Ke ma ce da neman magana wallahi. Ya je mana, shi ya sani ai. Nan suka ci gaba da girkin su suna hirar halin mai gidan nasu. A gidan haya kuwa shigowar mai unguwa yayi daidai da bugawa Maman Dare ice a kai wanda Abulle ta yi wannan aiki. Kai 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 kai, ku bari na ce don iyayenku, a cewar mai unguwa. Ina, kamar ba su ji ba, domin iya beji ce ta rabka ma Abulle ice ita ma. Ganin Maman Dare zuba a ƙasa tana kuka. Shaƙe wuyan iya beji Abulle ta yi tana jijjiga ta, wanda ya sa juwa ya ɗibi iya beji ta zube a ƙasa. Abulle ta hau kanta tana duka. Ganin haka Maman Dare da ke dafa da kai ta ɗau iccen da iya beji ta yar ta nufi ɗakin Abulle da shi. Ganin haka mai unguwa ya yi tunanin shiga tsakanin, ai kuwa sai a gefen kafaɗar shi ya ji saukan icen wanda ya haddasa mishi yin taga-taga kamar zai faɗi, kafin ya samu ya tsaya a gefe dafa da kafaɗarsa da yake ji kamar zai cire don tsananin zafi da yake ji. Mai ran Ado da ke laɓa tana leƙe, ganin an rafka mai unguwa ice ya sa ta kurma ihu, sanin cewa yanzu ba mai rabon wannan faɗa. Ganin ihun nata ba zai iya maganin komai ba ya sa ta shiga ɗaki ta ɗauko bokitin ruwa tare da sheƙa masu Maman Ladi da ke dan ba ƙasa. Saukar ruwa ya sa suka miƙe a firgice suna kallon mai wannan aiki, yayin da mai unguwa ke duƙe a ƙasa ya dafa kafaɗarsa kamar zai yi kuka. Maman Dare ta samu gefen kumatan Abulle ta ƙantsara mata cizo wanda ya sanya ta sakin iya beji ba shiri ta kurma ihu domin ta ji zafin cizon. Sanadin da kowacce ta miƙe tsaye kenan ana kallon kallo. Shigowar Malam Isa da Baban Dare kenan gidan, domin maƙwabta suna jin wannan faɗa amma suna tsoron shiga gidan. Shigar mai unguwa ma duk akan idonsu. Jin ihun ya ci gaba suka san mai unguwa bai yi nasarar rabawa ba, shine suka kira mazajen a waya, kasancewar suna kusa domin kanikawa ne su biyun a bakin titin kan layin. Baban Dare nufan mai unguwa da ke tsugunne ko numfashin arziki ya kasa yi, ya ce, Mai anguwa, mai anguwa, kina lafiya? Menene ya same ki? Cikin zafin mai da shi jinsin mace ga kuma azabar ciwon hannu da yake ji ya ce, Dala ɗauke ni ka kai ni gidan Husaini mai ɗauri kafin hannuna ya lalace, kuma wallahi sai na yi shari'a da matarka. Duk da Baban Dare bai fahimci abin da mai unguwa ke nufi ba, amma ya san wurin Husaini mai ɗauri, don haka ya miƙe yana kiran Esa, ki zo ki riƙe mai unguwa a kai ta wurin Husaini ya yi gyaran hannunata. Da sauri Malam Isa ya ƙaraso, don dama yana tsaye ne wurin su Inna Talatu da ke zage-zage. Suka riƙe mai unguwa za su fita da shi. Ya juyo ya ce, ke matsiyaciya, wallahi ki jira na dawo, billahi lazi sai na yi ƙarar ki wurin hukuma. Ba wanda ya tanka shi har suka fita. Malam Isa cike da zulumi mai zai faru idan suka bar gidan, sanin cewa za su iya yin wani abun ya sanya ya kalli Baban Dare sanda suka isa wajen ya ce, ka riƙe mai unguwa ku tafi, na san matan nan za su iya yin wani aika-aikar, bari na koma gida, ya faɗi cikin harshen Turanci.
Yanda Baban Dare zai fahimta. Ya gyaɗa mishi kai kawai tare da ƙara riƙo mai unguwa domin su tafi. Fir mai unguwa ya dage lallai sai Malam Isa ya zo an tafi tare da shi, duk da bayanin da ya yi mai, amma mai unguwa ya dage. Haushi ya kama Baban Dare ce, "Ke mai unguwa, kina son mata namu yayi kisa ne? Kina gani fa mun bar shi kaɗai yana faɗa ba me za a gefe fa." "Yo ina ruwana da su, su kashe kansu mana, amma billahi lazi sai kun kai ni gidan Hussein dukkan." "Haba dai mai unguwa, ta ya kake tunanin dukkan mu mu bar gidan? Kiran mu aka yi domin mu tsawatar musu, amma ganin halin da kake ciki muka zaɓi taimaka maka, shine kuma kake cewa su kashe kansu," a cewar Malam Isa. "Isa, bari ta ki shige gida, ni ne kadai zai kai ta gidan Husaini, tafi kawai," Baban Dare ya faɗi. Malam Isa ya wuce ba tare da sauraron abin da mai unguwa ke faɗi ba. Baban Dare ya kalli mai unguwa tare da aikin sababi, ya naɗa hannun riga tare da ɗaukan mai unguwa da nufin goyawa a bayan shi. Ganin wannan aiki ya sa mai unguwa ɗaga hannun mai ciwo ya kai mai duka a baya, wanda ya sa hannun ƙara amsawa, sai kuma ya dafe tare da matsar ƙwalla don ciwo. Baban Dare ya kalli mai unguwa ya ce, "Oke, a sai ma hannunki yana lafiya shine kin ce a je gidan Husaini ko? To wallahi ba zan kai ki ba, ina ba zan kai ki ko ina ba." Ya juya ya shigewar shi cikin gida, ya bar mai unguwa tsugunne ga hawaye na bin fuskar shi. Makocin 'yan gidan haya ne ya tausaya ma mai unguwa tare da ɗaukar shi a mashin suka nufi gidan mai ɗauri. A gidan haya kuwa zage-zage ake yi tsakanin su, kowacce na zagin wanda suka yi faɗa tare. Ganin mazan sun dawo ya sanya suka yi shiru aka koma hararar juna. Baban Dare ya dubi Maman Dare cikin yaren su ya ce, "Na gode da kika zubar min da mutunci. Kullum ina faɗa miki ki daina shiga abin da babu ruwanki, to wallahi duk abin da ya faru babu ruwana." Ya shige ɗaki. Ta san halin mijinta da zuciya, jikinta ya yi sanyi, ta rufa masa baya ita ma. Malam Isa ya kalle su yadda suka yi tsaye suna jifan juna da mummunan kallo ya ce, "Talatu, kuna da masaniya kun karya mai unguwa ko?" "Karya shi kuma ta ina?" ta tambaya a rikice. "A'a wallahi Maman Dare ce ta buga mai icce," cewar mai ran Ado da ke tsaye gefe. "To wata shegiya ce ma ta kira shi gidan nan?" Maman Ladi ta tambaya tana hararan mai ran Ado. Takaici ya kama Malam Isa ganin maimakon su jajanta amma suna ƙoƙarin mai da zuwan nashi ma abun faɗa. Don haka ya ce kowacce ta kira mijinta kafin zuwan 'yan sanda gidan nan, kun san halin mai unguwa. Ya shige ɗaki. Suna tsoron batun 'yan sanda, don haka kowacce ta shiga ɗakinta tare da neman mazajensu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Ni ce taku har kullum Saudat Ibrahim Umma Adnan.